Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwana na wannan gida da ma sauran wannan gidaje. Bayan sallama, ina rarrashin mu kan abubuwan da ke faruwa na cin mutunci da ake wa ɗaiɗaikunmu. Muna Sheikh Mallam Mubarak Abu Fatima Alganawi, muna Sheikh Mallam Aliyu Alƙadiri, muna Sheikh Mallamin Jos, muna Sheikh Injiniya Ibrahim Warure, muna Sheikh Barista Hashim Fage, da ma sauran waɗanda ban ambata ba. Na fara ambato, naga zan tsaya a nan, zan tsaya a haka gabarin ambaton sunaye, saboda akwai wanda ta yiwu yana jiran za ka ambaci sunansa ya ji baka ambata ba. Akwai wanda ma wajibi ne ka ambaci sunansa, to amma saboda mantuwa da ƙurewar lokaci baka ambata ba sai zanto ka yi laifi. Abin da nake nufi in ce shi ne, lalle mu zanto masu haƙuri, mu kuma yi tsam da ranmu, mu san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar mu ba sai ya jarraba mu. Shi jarrabawa ko kowa da irin jarabtansa da ake. Wanda duk yake wannan tafiya bai ji wani abu a jikinsa ba, to ɗayan biyu ne: imma Allah ya keɓe shi ga barin jin wani abu saboda kar ya zama masa illa ko wani abu makamancin haka, ko kuma baya daga cikin wanda za a jarabta, bi ma'ana Allah bai damu da shi ba. Wannan haka lamarin yake. To ko duk lokacin da ka ga an jarabce ka da wani abu, to ka ɗauka Allah subhanahu wa ta'ala yana ma shushure ne, gyara zama, ya gyara ma tafiya. Ɗazu na ji Maulana Ja Alhaq da shi da Sharifi, yadda aka ɗan samu ɗan rashin fahimta, wanda ni ina ji kawai ba wani abu na kawo ba, na ce to shi kuma Maulana Sheikh Malam Ja Alhaq irin kuma jarabawan da Allah ya nufe shi da shi kenan a yau. Irin jarabawan da Allah ya nufe shi da shi kenan a yau. Duk da alhamdulillahi muna kyautata wa Allah zato an ci jarabawan. To a sani, Allah na shirin jarabtar mu a lokaci guda. Su waɗannan magauta suna nan suna ta ƙoƙari, magauta na ciki da na waje, sai sun kunno mana da fitina ta kowane hali. Masu tsafe-tsafe na yi, masu ƙulumbotayya na yi, ana yanke-yanke, ana binne-binne. To duk zai tashi haba'an mansura. Duk za su tashi haba'an mansura. Domin me? Ai ba don duniya muke yi ba, maslahan kanmu muke karewa ba. Maslaha ne na addini a kuma matakin ƙoli. Don haka duk tsafe-tsafen mutum haka zai bar mu. Duk ƙulumbotayyan mutum haka zai bar mu. Duk jefe-jefen mutum haka zai bar mu. Ba kuma ya gan mu ya ƙyale ba, kansa za ta koma, yana ji yana gani abubuwan da yin su koma kansa. Abin da kawai nake so mu lazimta shine haƙuri, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala cikin tarbiyyar da yake wa Manzo sallallahu alaihi wasallama, da yake ce masa "Inna sanulqi alayka qawlan saqila." Akwai wuraren da yake ce masa "Fasbir ala ma yaquluna wa hajurhum hajran jamila." Don haka ina umurtar mu da faɗin "Fasbiru ala ma yaquluna wa hajruhum hajran jamila." Abun da ya rataya a wuyan mu kenan. Abun da ya rataya a wuyan mu kenan. Mu yi haƙuri da duk wani jafa'i da za a mana, duk wani maganganu da ɓatanci da za a yi, mu yi haƙuri. Bil hasali, Babu abin da za su faɗa nan gaba wanda ba su faɗa a baya ba. Babu cin mutunci da za su yi wanda zai fi wanda suka yi a baya. To tunda muka iya haƙuri muka shanye, to mu ƙara haƙuri mu yi ta shanyewa. Nasara na nan na tafi. In ka ga abubuwa ya fara tsanani haka, to nasara ne ya faro. Lalle. Kuma in ban da rashin hankali, da injiniya ya ƙalubalance ku ina kuke, da sai ku fito ku nuna mana ga kuna. Ku nuna wa duniya ga ku ta hanyar samo maslaha wa Maulana Amirul Wa'izina. Mu ji ko da daidai sau ɗaya kun yi raddi ma waƴannan magauta. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma duk masu yarfe da jefe-jefen nan ba wani abu yake nuna mana ba sai cewa sun ɗebe ƙauna da rahamar Allah. Allah kuma baya tare da su. Kuma ko ba komai Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna su wa mukhlisai cewa to waɗannan mutane ba Allah a ransu, ba annabin Allah a ransu, babu sauran salihan bayi a ransu. Wannan shine gaskiyar lamari. Kuma ana gani irin salon makirci da magautanmu na waje suke bi, ire-iren waɗannan salon su ma suke bi. Da wannan ya tabbata cewa magauta ne, maƙiya Allah da annabin Allah, maƙiya iyalan gidan annabin Allah, maƙiya gaskiya. Wannan kawai shi ne. Amma da sauran lokaci, in sun tuba, sun gyara, ruwansu, in sun ƙi, ruwansu.